Ina tare da Malama Ladi daga Gwoza a wannan ƙauye a jihar Nasarawa. Ladi, yi mana bayani, tun yaushe kuke nan wajen?
Muna nan da shekara 9, muna neman 10.
Ya faɗa mana ɗan labarin zuwan ku wannan wajen.
Mun zo nan, mun zo wahala ne. Lokacin da muka iso nan, jeji ne gaba ɗaya, kurmi ne. Amma yanzu kuma muna dan shan iska, an dan sassabe wuri. To har yanzu muna fama da wahala, ga soro akwai, ga rashin makarantar da na faɗa, da asibiti, da rashin ruwa. Muna neman taimako, ga 'ya'yanmu suna bukatan keke ko mashin. Ba mu da motan da za mu je gona, sai dai mu a tallafa muna da mashin. Shine damuwa mu. Lokacin da mun gudu ma muna nan, 'ya'yanmu ma Boko Haram ya kwashe su, wayansu ba an kakashe, wayansu har yanzu ma suna Kemarun, ba ma ganin su. To muna neman abin da zai taimake rayuwarmu, ko su abun noma din iri mai muna buƙata, Allah ya taimako.
Eh Ladi, ku kamar ku nawa ne a wannan ƙauye?
Mu a nan mun kai 6,000.
600 ne?
600, 600. Mun kai 600 a nan. To a cikin 600 din muna fama, a taimake mu.
Amma
banda 'ya'yanmu ma manya ne na fada, mun kai 600.
Ba makaranta, ba asibiti, ba komai.
Ba mu da makaranta, ba asibiti, ba ruwan sha, ba abun hawan da za mu je gonakinmu da shi. Ga abinci ma babu, muna fama da yunwa. Ga garin nan ma an ka je kasuwa za ka auna masara 700. To ga 'ya'yanmu furca ba abinci, a tallafa mana. A kai mana kukanmu kuma zuwa gaban Sule namu, babanmu, Allah ya raya mana shi.
Amma ya kuke fama, ba wata matsalan wani yana kawo muku hari ko tsaro a nan?
A'a, magana hari kan babu, amma ba mu da 'yan doka a wajenmu. Kawai dokanmu Allah ne. Gashi muna kwanciya ma akan tamfol ne. To, muna neman taimako.
Wato in ba an bincika ba, ba za a san kuna zaune a nan ba saboda wajen ya yi nisa.
An bincika ba ma, ba wanda ya san ma akwai mutane a nan. Tun mun zo nan ma ba wanda ya zo ya leka mu in ba ku din ba.
Me za ku ce wa waɗannan masu ba da tallafi na Khadija ɗin nan?
Abin da za mu gaya ma masu tallafi irin hakan nan, Allah ya saka musu. Mun ji daɗi 100% yawa nan. Kwanciyar mu ma zai zama daban ne akan makwanciyar mu yawa nan. Mun samu abinci a sanadin su, Allah ya saka musu da alheri.
An ce an fara samun zaman lafiya a yankin ku, shin za ku koma gida wata rana?
Kai, ba za mu koma ba, nan yayi mana daɗi.
Shikenan, Allah ya sa a zo a yi muku makaranta da asibiti.
Amen, abin da nake so kenan, a zo a yi mana makaranta da asibiti da ruwan sha. Babanmu Sule ya faranta mana, iri guje-guje da muka yi wannan zai fita a zuciyarmu ya zo ya gamu.
Eh, yanzu ku kun san adireshin ku, in an ce yanzu a ina kuke, yanzu aka buga waya daga can Gwoza, ina za ku ci kuke?
Mu za mu ce muna Nasarawa ne.
A yankin Karu.
A yankin jihar Kano.
A Karu, a Eh, a wani ƙauye cikin Lubu kenan, Lubu ne.
Karu local government. Yawa, Lubu Junction.
Yawa.
An tsaya Lubu sai muna nan a Kutara 3.
Shikenan, Allah ya taimaka.
Amin. Allah ya kai ku lafiya.
Amin. To ga irin kayayyakin tallafi ɗin da aka zo aka rarraba yau, ga indomi, ga buhun shinkafa, ga spaghetti, kuma za ka tarar ga yara ga manya, ga wani ɗan yaro ma nan. Kai mai sunanka?
Jidigal.
Gidigal? Gidigal, ya kana zuwa makaranta? An saka makaranta? Ga 'yar yarinya nan ma, ke me sunanki? Eh, an sa ku a makaranta? Kuna so a kawo muku makaranta nan? Ayya, kai fa me sunanka?
Emmanuel Peter.
Emmanuel, kai kana zuwa makaranta?
No, babu.
Kana so a saka makaranta? Wani irin makaranta kake so a kawo muku nan?
Babban makaranta.
Allah sarki, to Allah ya sa a kawo. Eh, to madalla. To ga yara nan dai. A yara, sannunku. A duk kuna son yara ku yi tafi mu gani. Yawa, yara manyan gobe, duk kuna so a kawo muku makaranta? To Allah sa a ji wannan kukan naku. Amin. Allah ya muku albarka. Amin. To madalla, na gode ƙwarai. Ku sake tafa.
A bata kaya, a bata kaya ta kawo muku. Mu dai ba abin da za mu ce mata sai godiya. Na biyun kuma, shi gwamna namu, maganan shi daga safe har dare kenan. Baya so ya gan kowane yaro ko yarinya ko namiji A kwana ba abinci. Shi chairman ɗina ya yi wani magana, ya ce an raba palliative. Ni ne na raba palliative, kuma tsakanin da Allah ni na bashi. To, maybe a inda bai samu zuwa ko ya isa a kawo muku ba, ba kawo lokacin ba. Amma kun san kun gan daɗi na yau da an raba palliative, ba zani fa, ba su kayan AA Sule fa, mun raba shinkafa ne kawai da masara. Amma ga yau nan Allah ya sa naku ya fi. Ade zani, ade indomie, ade pasta. Na zauna da chairman, na ji abubuwa da an ce wai ba ku da shi. Chairman ya ce wai har yanzu ba makaranta. Chairman ya ce har yanzu ba asibiti. Ni kuma na fito aikin asibiti ne. Abun ya dame ni da na ji wai ba ku da clinic a nan. To, zan kai ma gwamna sako kuma da yarda Allah za mu yi ƙoƙari za a zo a kasa maku ɗaya a nan. Kuma ita Khadija Foundation ta tashi ta ce to, kafin a samu ƙarfi ma a ce wai za a yi classroom ma yaranmu da biyu da ba kwa yi wani abu a ciki, za a yi a share wajen, a sa yaranmu a wajen ana koya musu. Ranar da aiki bai min yawa ba, zan sa su kawo ni in zo koya ma yarana, ko rana ɗaya ko rana biyu in zauna da su. Mu ba ma ba da alkawari da ba za mu cika ba. Allah ya yi mu da wannan gwamnan mai son jama'a ne. Shi kuma tafiyan shi da safe da dare, e nema mana abin da zai sa dukkanmu, in kai kana nan yau, yana so kowa ya daga zuwa nan gobe. Addu'an shi kenan, matsayin shi kenan, vision na shi kenan. Shi yasa safe da dare yana buga ko ta ina, in akwai abin da zai kawo ma Nasarawa State, za ka gan shi a wajen. In zai je kasan Turai je nema mana abu ne, za ku gan shi a wajen.
To, tallafi kenan da aka kawo wannan makaranta ta firamare ta Lubu da ke yankin Masaka a nan ƙaramar hukumar Karu a jihar Nasarawa.
Ku ƙara faɗa ko?
BOA, mun gode muku.
BOA, mun gode muku. Allah ya ƙara ɗaukaka.
Allah ya ƙara ɗaukaka.
Allah ya kare ku.
Allah ya kare ku.
Malam Nasiru Adamu.
Malam Nasiru Adamu.
El Hikaya.
El Hikaya.
Mun gode.
Mun gode.
Allah ya kai ku lafiya.
Allah ya kai ku lafiya.
Bye.